Production. DJ Khaled.
Mun yi kama da kai.
Mun yi kama da ke ne. Kamanni na sun kaɓace, so ya sa za na dafe, zafin so ya zarce dafi, so ki mini alfarma.
Kamanni na sun kaɓace, so ya sa za na dafe, zafin so ya zarce dafe, zo kai mini alfarma. Zuciya mai tarin buƙatu, san kashi za ta kare sosai.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gimbiya Sailuba, kashi na 12. Shiru-shiru Sailuba na zaune a wajen shi bai ce mata komai ba, sannan ya ƙi barinta ta tashi ta tafi. Sai faman saka ta miƙo masa kayan marmari yake. Sosai ta gaji da zaman, shi kuwa Turaki haka nan ya samu kanshi na ajiye ta a wajen. Yana so ne ya yi ta kallonta har ya ji ya gaji da ganin fuskar tata. Wataƙila hakan ne zai sa ya daina tunaninta da yawa. Kiran sallah ne ya saka shi miƙewa, ita ma ta yi saurin miƙewa ta ce, "Zan iya tafiya yanzu?" Yadda ta yi maganar da zaƙuwa ya so ba shi dariya, amma ya haɗiye ya ce, "Za ki iya tafiya tunda na gama hukunta ki." Bai bari ta sake wata magana ba ya ficewarsa. Sailuba ta taɓa baki, ita ma ta fice da saurinta. Da daddare ranar a ƙasa ta sake shimfiɗa ta kwanta, ko da ya shigo ɗakin ta yi baccinta. Da kallo ya bi ta yana ƙarewa jikinta kallo. Sosai take ɗaukar hankalin shi ya rasa dalilin da kuma ya tuna da sharaɗin mahaifiyarsa sai ya ɗauke kansa da sauri. Kwanciya ya saman gadon yana ta tunani har bacci ya awon gaba da shi. Washe gari tun da safe ta riga Yarima tashi fita ta yi wannan ƙofar ta sirri tana sake kallon lambu. Wani lemon zaki ta hango ya yi jajir abinsa, ta ƙarasa da saurinta tana tsalle don ta ciro shi. Amma ina ya yi mata nisa sosai. Tsalle sosai take bugawa babu tsammani ta ji tsayuwar mutum a bayanta, a firgice ta jiyo sai ganin Yarima ta yi a tsaye. Bai ko kalle ta ba ya ɗaga hannu ya ciro lemon. Sailuba ta yi saurin matsawa tana sunkuyar da kai. Gani ta ya miƙa mata lemon ta kalle shi da sauri, ita yake kallo shi ma. Hannunsa ta sa ta amsa tana ƙoƙarin yi mashi godiya ta ga ya juya ya ficewarsa. Bayan sun yi karin safe kowa ya fito suka hau hanya don koma masarauta. Masarautar Shimla, kasancewar kwana biyun da suka ɗauka har ya cika. Yau sati 2 kenan da dawowarsa amma ko da kuskure ne Sailuba da Yarima ba su sake haɗuwa ba. Duk da dai tana jin labarin ya ji sauƙi sosai jikinsa ya warware. A wajen Magajiya da Zinatu kuwa su ne sanadin rashin haɗuwar nasu Sailuba. Don sosai suka yi ƙoƙari wajen hana su haɗuwa ko ta halin ƙaƙa ne. Sosai suke ajiye Sailuba a cikin madafa nan take wuni tana tafiyar da aikinta. Wani lokacin Gimbiya Wani ta ziyarce ta tana jin haushin irin yadda Magajiya ke yi mata. Don kawai tana matsayin ɗiyar talaka bai kamata a ce ana tauye mata ‘yancinta ba. A wajen Turaki kuwa sosai yake kwaɗayin ganin kyakkyawar fuskarta, kullum ya kwanta bacci sai ya yi mafarki da ita. Ya rasa dalilin da zuciyarsa ta kasa mantawa da ita. Yau ma kamar kullum da daddare ya gama shiryawarsa don zuwa sashen Gimbiya Zinatu. Sun fito ne tare da Barde a lokacin hadari ne ya haɗo sosai har an fara yayyafi iska mai sanyi sai kaɗawa yake. Kamar an ce ya kalli gefen sashen nata aiko ya hango ta a tsaye tare da Ladi. Ko me suke a wajen tsaye oho musu. Shi dai ya ga sun yi tsirko-tsirko kamar masu wani jimami. Barde ya kalla ya ce da shi, "Je ka ji abin da ke faruwa a can." Barde da mamakin sa ya ce, "A ina ranka ya daɗe?" Da kai ya nuna masa su Sailuba da ke can nesa da su. Barde ya saurin cewa, "To ranka ya daɗe." Barde da gudu ya ƙarasa wajen sa lokacin Sailuba na cewa Ladi, "Ko za ki je ki sanarwa Yarima Zaidu ne?"
Kafin Ladi ta amsa, Barde ya musu sallama. Sailuba da Ladi da mamaki suke kallon sa, ya ce, "Barka da warhaka, Gimbiya. Dama yallaɓai ne ya ce na zo na ji ko lafiya." Sai lokacin Sailuba ta kallo inda yake can nesa da su, duk da akwai duhu tana iya ganin shi. Babu komai, a taƙaice ta baiwa Barde amsa. Ladi ce ta saurin cewa dama ɗakin Gimbiya ne yake zubar ruwa, jiya ma ruwan da aka yi ba ta yi wani baccin kirki ba. Barde ya jinjina kai kafin ya koma wajen Turaki ya sanar da shi. Turaki ya ɗan yi shiru don kuwa ya san laifin mahaifiyarsa ne, tunda ita ta saka aka ajiye Sailuba a wannan tsohon sashen. Barde ya ce da shi jin ya yi shiru, gashi kuma dare ya yi yanzu kuma ga ruwan sama. Ina tunanin zuwa da safe sai na saka bayi su gyara mata rufin. Turaki ya shiru, lokacin ruwan da ake yi ya ɗan ƙara yawa, haka ne ya tsinci kansa da tausayinta. Sake kallon inda suke ya ga suna ƙoƙarin shigewa ciki. Kallon Barde ya ce, "Ka je ka sanar da ita ta zo nan sashi na ta kwana, ni zan kwana a sashen Zinatu." Hakanan yake jin zai iya ƙoƙarin kwana a sashen Zinatu duk da bai taɓa ba, kuma ba al'adarsa ba ce kwana a wani wajen banda makwancinsa. Barde da mamaki shi ma ya ce, "To ranka ya daɗe," sannan ya fice don sanar da su. Ladi ce ta fito waje jin sallamar Barde, Barde ya sanar da su saƙon Yarima. Ladi sosai ta ji daɗi kuma tana mamakin Yariman sosai. Don kuwa kowa ya sani ba shi da tausayi, bai kuma damu da kowa ba, kawai kansa ya sani. Ɗaki ta samu Sailuba ta buga uban tagumi sosai, take jin tausayin kanta. Wannan wace irin rayuwa ce take yi? Lallai ta gama yarda da rashin santa da magajiya ke yi. Jiya da ruwa ke ɗigowa cikin ɗakin kwananta tana matsayin matar ɗan sarki. Ladi ce ta ƙaraso ciki tana faɗin, "Albishirin ki, gimbiyata. Yanzu ne Yarima ya aiko Barde ya ce ki je sashen sa ki kwana a can." Gabanta ne ya faɗi da mamaki sosai take kallon Ladi kafin ta sake maimaitawa, "Sashen sa?" Ladi ta ce, "Ƙwarai kuwa, wai shi dama a can sashen Gimbiya Zinatu zai kwana yau." Sailuba ta taɓa baki kamar kada ta je take ji, amma idan ta tuna yadda ta kwana jiya sosai ta ji, ko ma dai me gwara ta je ɗin tunda ma baya nan, ai babu wata matsala. Ladi ce ta taya ta shirya tsaf kafin suka fice zuwa sashen na Yarima. Babban sashe ne da ya mugun tsaruwa, an ƙayata shi sosai, komai na ciki kamar yau aka siyo daga kasuwa. Ta jinjina kai da kallon ikon Allah, ai sashen ma ko rabin wannan bai kai ba. Ta zauna kan makeken gadonsa mai laushin gaske. Numfashi ta ja tana mamakin wai Yarima ne ya bar mata ɗakinsa ta kwana. To ita asuwa kuwa? Tunani kala-kala ta shiga yi kafin daga bisani ta kwanta tana shakar ƙamshinsa da ke jikin zanin gadon. A wajen Yarima kuwa yana isa sashen na Zinatu ya tarar da ita a shirye tana jiran isowar shi. Zama ya kan gadon ta zo ta yi kan cinyarsa. Turaki ya kalle ta. "Wai me yasa kike son haɗa ni da mahaifiyata ne? Kullum kike da buƙata a wajena, wai sai kin bi ta hanyarta." Sosai yake wani ɗaga murya don kuwa halayen Zinatu sun fara bashi haushi sosai. Zinatu ta maraice masa ta ce, "Ka yi haƙuri Yarima, ba zan sake ba." Turaki ya ɗan ja tsaki, Zinatu ta fakaice idonsa ta haɗe bakin shi da nata. Daga nan labarin ya canja salo. Lokacin da suka samu nutsuwa Zinatu ta kalle shi ganin bai yi niyyar barin sashen nata ba kamar yadda ya saba. Wani irin murmushi ta saki na jin daɗi, ta samu nasara. Tabbas ta gama siye zuciyarsa tunda zai iya ƙara daren yau a sashen nata. Sake kankame shi ta yi tana murna sosai, shi kuwa Turaki gaba ɗaya ya rasa dalilin taimakon da ya wa Sailuba. Ya buɗe ido a hankali ya kalli Zinatu da ke maƙale da shi. Numfashi kawai ya saki yana ta faman sake-sake har bacci ya awon gaba da shi. Bacci take yi hankalinta a kwance, ta yi shabe-shabe a kan makeken gadon Yarima. Sam ta manta inda take, kasancewar jiya bata samu baccin kirki ba, shi yasa baccin nata ya yi nauyi sosai haka.
Shigowa ya sashen nasa tun da ya tashi asuba ya sallah ya taho sashen. Hakanan jiya bai ji wani daɗin baccinsa ba gaba ɗaya. Zinatu ta hana shi sakat kamar wata mage duk ta kanainaye shi. Lokacin da ya shigo ciki sai hango ta yayi a tsakiyar gado tana ta sharar baccinta. Gashin kanta ne ya ba shi mamaki saboda tsayin shi ya ƙaraso ciki yana ƙare mata kallo. Duk inda mace ta kai to Sailuba ta kai, yanda ya sauke numfashi ya rasa me ke damun shi kamar ba yarinyar da ya raina ba kwanakin baya. Yanzu komai nata sai ya ringa wani tsaya mishi a rai. Zama ya kawai a gefenta yana ta faman kallonta. Sailuba sam ta manta da aikin ta na safe a can madafa. Ba ita ta farka ba sai da rana ta fito tangaran. A hankali ta buɗe ido tana amma haɗe da miƙa. Sai ganin mutum ta yi a zaune kusa da ita. Bacci ya ɗauke shi babu shiri. Ta miƙe da sauri sai kuma ta ɗan tsaya ta juyo tana kallon shi. Gabanta ne ke faɗuwa lokacin da take ƙarewa fuskar Yarima kallo, kyakkyawa ne sosai, ta raya a zuciyarta. Ba ta yi tsammani ba ta ga kawai ya buɗe idon shi tangaran sosai ta tsorata ta yi saurin saukowa daga kan gadon. Ai kuwa ta buɗe ƙafarta da ƙarfi, ta buge ƙafarta da ƙarfi. ‘Yar ƙara ta saki babu shiri, shi kuwa Yarima dariya ta bashi sosai ganin yadda take rawar jikin. Sauka daga kan gadon har tana haɗa da tuntuɓe sai ka ce ta ga wani dodo. Dan murmushi a gefen bakinsa raba idon Sailuba. Lallai wannan mutumin ba shi da imani. Ta baki ta ta miƙe tsaye. Yarima ya miƙe shi ma ya zo gabanta yana cewa, ya dai ko baki da gaskiya ne? Sailuba ta kalle shi, ba ni da gaskiya kamar yaya? Ya tsare ta da idanunsa, ina fatan kin riƙe amanar ɗakin nan. Sailuba ta ce kada ka damu, ni ba ɓarauniya ba ce, duk da mu talaka ne muna da sanin ya kamata. Turaki ya kasa daina kallonta, kalamanta na masa yawo. Sailuba ta zauna ta juya za ta fice sai kuma ta sake juyowa ta kalle shi. Jiya ta ce na gode da taimakonka. Kafin ya amsa ta yi saurin ficewarta da gudu tana ɗingisa ƙafarta. A kan idon Jakadiya da kuma Delu baiwar Zinatu ne Sailuba ta fito daga sashen na Yarima da wannan safiyar. Kallon juna suka yi kafin na ga sun jinjina kai sun fice da sauransu. Gimbiya Uwani ta kalli Zaidu da damuwa kwance a kan fuskarta. Yanzu kana nufin kai ma auren dole mai martaba yake shirin yi maka? Zaidu ya riƙe da kansa, ni ma ɗazu da safe ya saka Jamilu ya yi kirana. Shi ne yake sanar da ni akwai diyar Sarkin Zazzau mai suna Siyama. Sun gama yanke shawara haɗa aurenmu nan da sati ɗaya. Gimbiya Uwani ta jinjina kai ta ce to Allah ya sa kan shi ya fi zama alkhairi, sai ka yi biyayya. Zaidu ya ce amin Umma, na gode, bari na ƙarasa sashi na. Ina Zara'u ne tun jiya da safe ba mu haɗu ba? Gimbiya Uwani ta ce ai Zara'u na can gidan gwaggonka ta je musu kwana 2. Zaidu ya ce Allah sarki, ai kuwa ta kyauta. Jakadiya ta gama zayyane wa Magajiya abin da idonta ya gane mata ɗazu. Magajiya ce cike da mamaki da kuma bakin ciki. Ta ce kin tabbata kuwa Jakadiya sashen Yarima fa? Jakadiya ta ce ƙwarai kuwa ranki ya daɗe. Ai Delu ce ma ta shaida, Delu ce shaida ta. Sosai hankalin Magajiya ta shigo dai Turaki yaudarar su kawai yake. Lallai dole ne kuwa ta san abin yi. Zinatu ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba lokacin da Delu ke fesa mata ita ma. Ta miƙe tsaye babu shiri duk da ta san a wajen ta ya kwana, amma duk da haka sai da ta yi kishin Sailuba. To ko ita ai bai taɓa gayyata sashensa ba. Ta kalli Delu, kuma Umma ta samu labari kuwa Delu? Delu ta ce ƙwarai kuwa, ai Jakadiya ta sanar da ita, amma bata ga tana da niyyar ɗaukan wani matakin ba. Zinatu ta yi shiru tana nazari, anya kuwa wata rana Magajiya ba za ta juya mata baya ba. Delu ta ce ai uwar ɗaki na ke wannan matsalar ta shafa, don haka a ganina ke ce za ki tashi tsaye tun kafin Gimbiya Sailuba ta yi nasarar sai zuciyar Yarima ta riga ki samun ciki, don kowa ya san yadda Gimbiya Magajiya ke bala'in son ta ga 'ya'yan Yarima.
Kin ga kenan ko ita ma baya za ta juya miki. Zinatu ta ce tabbas kin yi gaskiya Delu. Yanzu dai samo min takarda da alƙalami ki gani. Delu ta miƙe da sauri ta ɗauko mata. Zinatu ta shiga rubuta wasiƙa, tana kammalawa ta miƙa wa Delu ta ce ki tabbatar wannan wasiƙar ta je masarautar Agadas. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.